Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon gabatar da wannan aiki, wanda alkawali ne ko kuma sabke nauyi daga kamfani da ya ba mu damar mu yi wannan charity ɗin. An gudanar da charity, an ba mutane gudunmuwa, tallafi kamar yadda ya gabata. Saboda haka babban kira da muke ko kuma godiya, muna godiya ga shugabannin wa'annan ƙungiya, kamfani namu, especially Mr. Ela, wadda ita ke financing wannan gudunmuwa na tallafa wa mutane. Sannan kuma muna kira ga al'umma wa'annan yanki da muka ba gudunmuwa da su ƙara godiya ga wannan kamfani, kuma su yi to su yi rijista, su shiga cikin wannan kamfani don su ma su samu damar cin gajiya ta wannan kamfani. Wannan kamfani ba wai tallafi kawai yake bada ba. Muna so memba su zo su yi rijista, mutane su rijista, su zama membobi na wannan kamfani, wanda in suka shiga akwai ayyuka da kamfani ke badawa, wanda ayyukan za su samu income, za su samu abubuwan da za su riƙa tallafa ma kansu, wanda ba sun yi dogaro ga gwamnati ba. Wanda tsakani ga Allah, duk wanda ke cikin wannan kamfanin rufin asiri da irin da zai samu ta samayya da ake daga wannan kamfani.
Babban jami'i da ya jagoranci duba wannan aiki kenan, Alhaji Lawan Magagi, wato wadda shine baturen wannan aiki a wannan shiya. Kammala jawabinsa ke da wuya sai jagoran shirin a wannan yanki, Malam Kabiru Abubakar Jibril, ya gayyato mai garin wannan unguwa ta Galadanci, Alhaji Yusuf, wanda suka fara gudanar da aikin rabon kayan ga waɗanda aka gayyato domin ba da wannan Wannan kayayyaki dai an tanadi shinkafa ce da taliya wadda aka zuba a cikin waɗannan jakankuna domin ba da su ga mata, wato iyayen marayu da kuma zawarawa da kuma waɗanda suke da ƙarancin gata, domin ganin an ba su a wani yunƙuri na tallafa musu ta yadda za su rage raɗaɗi a wannan rayuwa.
To a ƙara ba mai gari shi kuma.
Jerin gwanon yadda ake ci gaba da gudanar da shirin kayan rabon kayan kenan, wanda shi Alhaji Yusuf, wato dagacin wannan gari, kuma in ce mai unguwa na wannan gari ta na Galadanci, ya ce ba fa zai yi ƙasa a gwiwa ba, domin ko da za a kai awa 1 ana raba waɗannan kayayyaki ba zai gaji ba, zai tsaya kyam shi ma ya ga ana dankawa da shi. Duk da haka dai sai jami'an suka ce sun yi godiya, kuma ya koma ya ci gaba da ganin yadda aikin zai gudana.
Kowa za a ba
Wasu ba za a bar wannan guri ba har sai an kammala raba kayan ga waɗanda abin ya shafa. Haka dai aka ci gaba da rabon kayayyakin wannan kayayyakin abincin ga mutane 100 wadda aka jera su ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda kuke gani suke ci gaba da karɓar wannan kayayyaki.
Na zaune za ku
In ka ji an ce ungo, to lallai farin ciki ya zo. Wannan ta samu gayyato ɗaya daga cikin waɗanda suka ci gajiyar wannan shiri ta yi mana ƙarin haske kamar haka.
To yanzu gashi an baki wannan, kina daga cikin waɗanda suka ci gajiyar wannan kamfani a kyautar nan da aka yi. Ya kika ji a ranki?
Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma wannan kamfani namu, Allah daɗa ɗaukaka mana shi. Ubangiji ya sa tafiya ta yi nisa. Allah sa mana alkhairi a cikinsa. Muna godiya, muna ƙara godiya cikin al'umma. Ubangiji ya sa mun ci na farko kuma mu ta ci har iya ma sha Allah.
Hajiya, ya sunanki? To ya kika ji da aka baki wannan kyauta?
Wallahi mun gode, mun gode, mun gode, mun yi godiya, muna godiya, muna ƙara godiya. Allah Ubangiji ya ba ku ci gaba. Allah Ubangiji ya ba ku nasara akan wannan abu. Mun gode, muna godiya. Allah taimake ku. Allah Ubangiji mu ma ya dafa mana.
Ma ya sunanki? To ya kika ji da aka baki wannan kyauta?